Hangen Dala ba shiga birni ba.
Sha ne in Musa Ilyas ya isa, tun da ya zama kuma yana zo ya faɗa aikin 1500 daga makabarta zuwa can makabartar ta Madobi.
Abba, ina muka kwana da wannan magana kuɗin na mai girma shugaban ƙasa biliyan 6?
Ina ga AA Zaura, ka mai da hankalinka akan abin da kake yi. Me za ka zo kana wani habaici akan Barau?
Duk wanda ya san yana da wani matsayi wanda Barau ya bahi, ya sabka da kanhi ko kuma mu sauke shi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shirin na wannan rana zai tsaya ne kan dambarwar siyasar Kano da ake ganin yanzu haka na ci gaba da ɗaukar ɗumi a kowace jam'iyya. Jam'iyyar APC dai ana ganin na cikin taskar rabuwar kan magoya baya, musamman kan sha'anin wanda APC za ta sanya a gaba a batun takarar gwamnan Kano idan lokaci ya yi. Tsagin Sanata Barau Jibrin da ɓangaren Murtala Sule Garo da kuma Honorable Abba Bichi, sai kuma ɓangaren Honorable AA Zaura da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Dukkaninsu ana ganin buƙata na ci gaba da fitowa fili, musamman ma da magoya bayan suke tallata nagartar da za a yi tawassali da ita a zaɓen 2027. Ko da dai cikin wasu kalamai an jiyo jagoran APC Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cewa a yi taka tsantsan, amma dai tuni wasu suka fara gugar zana kan sha'anin waccan takara, wanda a makon jiya an jiyo Honorable AA Zaura na wasu jawabai, lamarin da ahalin gidan Sanata Barau Jibrin irin su Ahmad Coach mai kwata ke martani.
Mun ji abubuwan da ake maganganu akan Barau ana gaya mai. To Barau Allah ne ya kafa shi, Allah ne ya shi wannan kujera da yawa, Allah ne ya zaɓe shi ya ɗora shi. Don haka duk wanda yake ganin ya tsare mai wani abu yana mai hasada, mutum ya yi haƙuri, abu ne na lokaci. Idan Allah ya mutum zai yi zai yi, idan Allah ya mutum ba zai ba ba zai ba. Don haka ku waɗanda muke jin kuna faɗar ƙananun maganganu, muna sane da ku, muna jin abin da kuke faɗe, ƙyale ku muke, mun san ko suwaye ku. Don haka duk wanda ya sake taɓa mana mai gida, na rantse da girman Allah ba za mu saurara mai ba a siyasance. Duk wanda ya taɓa mana mai gida sai mun mayar mai da martani akan Barau Jibrin Maliya, ko me za a yi mana ya dai a yi mana.
Ya taɓa muku mai gidan naku?
Mu muna ga AA Zaura, ka mai da hankalinka akan abin da kake yi. Me za ka zo kana wani habaici akan Barau Jibrin? Me Barau ya tsare ma? Kai wa yake kula da siyasar ka hadda za ka zo kana wani magana kawo Barau matsala, kana Barau hassada akan siyasar sa? Wannan hassada ce ba wani abu ba, har kana cewa mutum wai dai yan kujera, kujera ai ta wuce ya.
To amma misali shi a lokacin fa da wannan jawabi bai ambaci sunan kowa ba, amma me yasa za ku karɓa ku yafa a jikin ku?
Mu ba ƙananan yara bane a harkar siyasa, yanda yake ganin cewa shi ba yaro bane, mu ma ba yara bane. In kai magana ka nuna cewa ga abin da kake nufi, kowaye ya sani. Dan haka mu Barau muke yi, ba gudu ba ja da baya.
Ba wai iya Ahmad Coach mai kwata ba, shi ma dai dattijo Sani Garka dan bata na cewa a taka sannu don gudun fadawa rijiyar gaba dubu.
Ina janwo hankalin ɗana Abba Bichi, saboda na zauna da mahaifinka lafiya a siyasa. Siyasan mu ɗaya, kuma mahaifinka mutumin kirki ne. To na ji wani gwanin likimo ya yi likimo a gore ka, to kai hankali da kayan aikinka, ba kai yake so ba. In ya san duk wanda ya tsaye zai ci gwamna a Kano sai ya tsaye da ɗanhi. Ɗanhi ma fa ya tsayar lokal gamman uku, Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado. Joɗe ya ranga ɗahi da ƙasa. Tun da muka faɗi zuwa yau kusan shekara 3, Barau yake riƙe da jam'iyya. Duk wani tsohon ɗan majalisar jiha Barau ne ke taimaka mar. Duk wani tsohon ɗan majalisar tarayya Barau ne ke taimaka mar. Tsohon sanata Barau ne ke taimaka mar. Ɗan majalisar jihar ma wanda suke a kai namu Barau ne ke taimaka musu. Su je can Abuja su karɓo kayan aiki gurin Barau, su ce za su bai mutanensu, kuma ba sa bai mutanen nasu. Ina kiran mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. Na san ko mai Bola Tinubu zai bayar, to he ta hannunka, domin Allah ya sa duk jihar Kano ba wanda Bola Tinubu yake so kaman Barau. Kayan aikin ma da za a bayar na zaɓe Barau za a be. Barau an baka, kada ka be Ganduje, kar ka bayi.
Baba, shi ba dan jam'iyya bane misali.
Za mu yadda mana likimo?
Jagora ne fa misali, baba.
Jagoran sun ba jagoran mu bane ba. Inda jagoran mu ne da sai mu ga a gurin taro da aka yi yanda ya umarci ciyamomi na Santoriya ta Arewa na jam'iyya suka je, amma ba su je na Barau ba. Ya umarci yan majalisar tarayya na Santoriya ta Arewa suka je wajen Abba, ba su je wajen Barau ba. Ya umarci yan majalisar jiha suka je wajen Abba, amma ba su je wajen Barau ba. To wannan abu ya kare, daman Barau shi yake riƙe da ku. To duk wanda ya san yana da wani Wanda Barau ya bahi ya sabka da kanhi ko kuma mu sauke.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan. To amma jam'iyyar APC na fama da wannan rikici ne lokacin da jam'iyyar NPP ke ƙara samun tagomashin magoya baya, musamman ma da aka jiyo kwamishinan jin kai na jihar Kano, Honorable Adamu Aliyu Kibiya, na karɓar 'yan jam'iyyar APC da PDP zuwa tsarin Kwankwasiya.
Gwamnatinmu shekara 2 da 'yan watanni, kun gane cewa wannan shekara 2 mai albarka ta fi shekara 8. So muna yi muku albishir, in Allah ya yarda, duk wanda isanmu ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma riƙe hannun mutum ba mu kai shi gaci ba mu sake shi. Dai muka riƙe hannunka, in Allah ya yarda sai mun tsalla da kai ruwa da taimakon da taimakon. In Allah ya yarda, ga jagororinmu na mazaɓa, tun daga kan kansila, darakta da shugabannin jam'iyya. In Allah ya yarda, kamar inda muke tare da waɗanda suke ciki, in Allah ya yarda kuma kun zama cikakkun 'yan jam'iyya. In Allah ya yarda, ko bawon gyaɗa muka zo da shi, in Allah ya yarda za mu raba mu bincina kuma ku samu. Daga yau kun zama 'yan Kwankwasiya. Kuma in Allah ya yarda, kamar inda aka faɗa, tun daga jiha har gwamnatin karamar hukuma har matakin kansila har na darakta, in Allah ya yarda ba za mu nuna muku bambanci ba. Sauran ayyuka na cin gajiyar siyasa wanda mai girma gwamna yake yi, in Allah ya yarda za a ci gaba da yi zuwa ƙarshen wannan gwamnati tamu. In Allah ya da har mai girma gwamna ya maimaita, in Allah ya yarda yanzu muka fara.
To amma duk da wancan yabo da Honorable Adamu Aliyu Kibiya, kwamishinan jin kai, ke yi, akwai waɗanda ke hango gazawar gwamnatin Kano ƙarara, irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo.
Firgitacciyar gwamnati a jihar Kano, ko ta soja ko ta farar hula, wadda ta zo da gilli ta rusa dukiya al'ummar jihar Kano. Irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba suka kalubalanci gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Ba da kwangiloli ba bisa ka'ida ba, mata goggo waye ya mutu. Yau sun ninka najasa ta harkar kwangila ta wuce ta Abdullahi Umar Ganduje sau dubu. Ni da na gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, dole in wa'annan mutanen gori. Yau titin nan na Nozo, saboda ana zargin ba gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gidan Abba. Yau titin nan na Nozo an yi ba mai inganci ba, dirainin ɗin nan an yi rambure, wani wajen an yi, wani wajen ba a yi ba. Wannan dai gwamnatin suka lamunci gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, sun kwato Hasiya Bayero asibiti. Yau gashi sun ba da kwangila. In na faɗa al'ummar jihar Kano sunan wanda ya wannan kwangilan, ina tabbatar maka sai sun yi tarar da Allah wadai akan wannan gwamnatin. Yau gashi an daɗa ba da kwangila, kuma kwangilan nan da aka yi a baya dan bulo ne aka ƙara. Sun zo sun tarar da tankuna a sama, tankunan nan kun sa hoton Abba, ba ku kuka siya ba. Yau ina tabbatar maka dai wannan gwamnatin wajen rashin cika alkawari, yaran mu sun tafi bal sun mutu su 22, in ji intelligence report na. Yau wannan gwamnatin ta musu alkawari da fuloti da miliyan 5 da ofa za a ba iyalan mamatan, amma ina tabbatar ma har zuwa yanzu ana jalla kujalle, an ki cika musu alkawarin. Abba, ina muka kwana da wannan magana kuɗin na mai girma shugaban ƙasa biliyan 6?
Kalaman na Aminu Gurgu Mai Fulo na samun martani ne daga 'yan Kwankwasiya irin su Ibrahim Hamas Flyover da ke nuna gamsuwa da kamun ludayin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Jinjina wa zababben gwamnanmu Balarabe, mu muka tabbatar da haka, mai adalci, mai nasara, domin tabbatar da taimakawa 'yan midiya. Gwamna, daman kai mai yi ne wanda ba ka da wani tunani wanda ya wuce ka taimake mu. Ina jinjina ma, sannan in yaba wa Alhaji na Goda. Mun san irin alkairanka, duk da dai tafiyar tamu akwai 'yan tsiraru wanda ba sa buƙatar su ga ana taimaka wanda ya kamata a taimakawa, amma aikin kuka yi, idan Allah ya so abu ai mutum ya samu abu, ba wanda ya sai tare shi. Sai da haka mugunta ba abin yi ba ne. Sai da haka zan kamo sunayenku. Wannan kuma abin da gwamna ya da Alhaji da Kwamar Ibrahim Abdullahi Wayya babana, Allah ya muku albarka. Haka muke so a taimaka wa ƙanana 'yan jam'iyya. Wannan shine tsarin Kwankwasiya. Ku kuma masu ukulu, masu taɗe mu, ina nan ina addu'o'i, ya Allah, ya Allah, masu yi mana mugunta, Allah ka ayyana su a babu, tunda daman yawanci nan na ɗaku akai, wanda kuma suke zababbu ku kiyaye ni, saboda wallahi da azimu ina nan da shigowa da babban bayanai a kwakwalwata, domin wannan cin amanan mai girma gwamna ne, domin kullun kayan aikin nan gwamna narka yake.
Babu mamaki kan waɗancan kalamai da Ibrahim Hamas Flyover ke yi, la'akari da kalaman da ke fita ta bakin Honorable Ali Ona da ke mamakin yadda aka wofantar da magoya baya.
Kuma tsohon tafiya a cikin harkar nan 100%, amma ni abin da yake bani mamaki ga mutane da suke faman yin wasu abubuwa kansa kansa, kamar wannan irin wannan dan majalisar tarayya da dan majalisar jiha ɗin da shi Mudassiru da shi dan kawo da shi, kaga suna wani abu kaman ba yan tafiya, kaman ba yan ko ba sa san magana tsarin tafiya Kwankwasiya ne, ba sa san abu. Ai su sun san da yan Kwankwasiya na asali, da su muka yi tafiya, da su muka je muka yi abin da za a yi, da su aka yi abin da irin sahama tashar rami wani a gaban su suka ga abin da ya faru. Amma irin mutane su gaba ki ɗaya ƙarfin hukumar nan, ba wanda zaka ji ɗaya ya je an taba shi, ko ya je an kira shi, ko an masa wani ɗan abu da zai amfana, ko kuma ya zama shi dan Kwankwasiya ne, ko a dan su suna tsarin Kwankwaso kawai ya shi sa ba a neman su, saboda suna magana Kwankwaso da Abba, shi sa ba a neman su, ba a ta a siya su, kuma a biyo ta kama ko a yi wani magana, ko musamman wannan muka sami sun yi wannan wahala tafiyar, ba mu san dalili ba. Amma ya kamata muna kira ga jagoran tafiyar nan gabaki ɗaya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gane kowa, ya gane halin kowa, ya gane duk abin da ya kamata yi. Dan kwa lokaci ya zo, wallahi ba da gaba kowa ya mutum, wallahi ba daga kafa, ba shakka akan kowane irin mutum ne ya taba layin nan zamu taba shi. Wannan abin da ke son sanar kenan, kuma a shirye muke wallahi, ko da lokaci ba ja da baya akan wannan layi.
Honorable Ali Ona kenan daga jam'iyyar NNPP. Irin wannan dai ta garzayo da matashi Lurwani Ahmad Daba da shi ma ke cewa wajibi ne a kwance rigiza a sake shiri a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
A zahirin gaskiya, jagororin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuna yin abun kunya, domin tun 1999 Dawakin Kudu ta Kwankwasa ce, sannan ba kwa yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf jajircewa domin ya ci zaɓe a shekara ta 2027. Saboda haka idan da gaske kuke yi, bai kamata ku yi fatali da ni ku ki taimako na. Ina fitowa in ɗauki kuɗi na in shiga rediyo domin in kare mutuncin gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da yadda ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Injiniya Abba Kabir Yusuf yake taimakon talakawan jihar Kano, ya gina ilimi, inganta tsaro, harkar lafiya, a ɗibi 'ya'yan talaka a fita da su waje, ga jami'o'i yadda ya gina 7 km kamar yadda yake gina 5 km. Al'ummar jihar Kano ya dai wa Allah godiya da samun wannan jajirtaccen gwamna inna yake gina jihar Kano, ƙasa take alfahari da shi. Da wannan nake ƙara miƙa saƙona ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, a zo a shiga cikin Dawakin Kudu fa, baka samu abokanan aiki waɗanda za su kawo maka ƙuri'u a shekara ta 2027 ba. Saboda haka ba sa kallon waɗanda suke kallon wannan tafiya, musamman irina a kaf cikin garin Daba babu wanda yake shiga rediyo ya kare mutuncin wannan gwamnati ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun wufantar da
Lurwani Ahmad Daba kenan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da Ali Garba Tashar Maza ke wani kira wajen kawo musu ɗaukin aikin hanya a ƙaramar hukumar Madobi.
Muna ganin irin abubuwan da mai girma gwamna yake yi na alkhairi na ci gaban garuruwa da yawa. To shine muke roƙon mu ma mai girma gwamna da ya duba mana garinmu na Rinji Tashar Maza, matsalar hanyar mu wacce tuntuni take ci mana tuwa ƙwarya, wacce mai girma Musa Iliyasu ya fara yin ta, wanda hakkwalta an kawo da dutse, to amma mu san me yasa ba aikin ya tsaya. To shine muke kira ga mai girma gwamna ya duba Allah, ya duba Annabi, ya duba mana wannan hanya tamu wacce ta haɗa garuruwa da yawa, wacce ita ta haɗa da gada Kubara wacce mai girma gwamna ya yi, da kuma dukkanin sauran garuruwa na Kwankwaso da Kanwa. Wannan hanya duk ta haɗa. Wannan muna kira ga mai girma gwamna ya duba mana, do Allah ya mana wannan aiki namu.
Iya hanya ce kawai matsalar ku a wannan yanki?
Ba iya ita ce hanya mu ba, muna fama da matsalar wutan lantarki. Muke nema ga mai girma gwamna da ya taimaka mana ga wannan aiki namu. Ba mu taɓa kai ƙorafi ba domin ganin cewa ba mu da hanyar da za mu kai wannan ƙorafi, tunda mun san dai muna da su mai girma Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, ga su ɗan majalisar Musulman Mukutar, ga ɗan majalisar mu na tarayya, duk dai ga sanato. Amma dai ganin cewa ba mu da hanyar da tafi wannan, shine muka shigo muke roƙo ga mai girma gwamna. Sannan muna ƙara roƙo ga mai girma ciyaman ɗin Madobi Local Government, Honorable Suleiman Dan Azumi, akan kasuwar mu ta Tashar Maza. Kowa ya san babbar kasuwa ce, da a faɗaɗa mana wannan kasuwa.
Ali Garba Tashar Maza kenan daga ƙaramar hukumar Madobi. Gabanin dawowa tsakiyar Kano, bari mu leƙa yankin Kano ta Kudu da shugaban ƙungiyar Ba Aro Ba Ɗani Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ke nuna gamsuwa kan wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ina kira ga wayannan 'yan Kwankwasiya, ku zo ku ga inda mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ike kishin al'ummar kudancin jihar Kano, ike taimakon al'ummar kudancin jihar Kano. Da aka mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila shine gwamnan Kano ta Kudu, domin shi ike bunƙasa mana kabakin arziki yankin Kano ta Kudu. Babu wani aiki da 'yan Kwankwasiya za su zo suna mana a yankin Kano.
Kano ta Kudu, wannan gwamnatin Kwankwasiya zo taimaki al'umma. Da aka kawo shi isamo kiɗa daga cikin wuta, kawo shi ike taimakon al'umma kudancin jihar Kano. Da aka mu mai girma Abraham Kawu Suleiman muka sani shine gwamnatin mu a yankin Kano ta Kudu, domin kawu shine tilan ɗan siyasa a yankin Kano ta Kudu, domin da mun zama kuma mu a yankin Kano ta Kudu. Amma ka zo ka ga irin aikace aikacen alkhairi da kawu isoki al'ummar kudancin jihar Kano. Ya kawo mana ilimi a yankin Kano ta Kudu, ya kori jahilci, ya ɗebi ɗalibai ɓangarorin karatu daban-daban a yankin Kano ta Kudu, ya ɗebi ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Ga canan noman rani, ka zo ka tafi Garko, ka je ka ga inna wannan dama-dama aka yi su ana cikin yin su a yankin Kano ta Kudu. Sannan ka zo ka tafi ta ga na aika ake tafiya. Sannan ka zo ka tafi Karaye, ka je ka ga ina aiki na noman rani ake tafiya na dama-damai da ake yin sa. Sannan mai girma Abraham Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen shidimta wa al'umma. Ka zo ka ga inda za a sauke wani katafaren arziki a yankin Kano ta Kudu na empowerment da wannan tun da aka ba demokaradiyya yankin Kano ta Kudu da ma jihar Kano gaba ɗaya ba su taɓa more wannan roman demokaradiyya ba, sai a zuwa mai girma distinguished Senator Abraham Kawu Sumaila.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga ƙaramar hukumar Kibiya. A ƙananan hukumomin Wudil da Garko kuwa, Sadiq Ɗan Maraya Wudil ne ke ajiye ayat tambaya kan wani da ke ƙalubalantar wakilcin Honorable Abdulhakim Kamil Ado.
Na ji wani ɗan kara kai na siyasa wai shi Kanu yana ƙalubalantar mai gidana Malam Abdulhakim Kamilu Ado Isa, mutum mai daraja. Allah sarki siyasa. To ɗan Kanu, kawo min mashina sama da guda 50 da mai gidanka ya raba, mai girma ɗan majalisar Garko. Kawo min kekunan ɗinki, injin markaɗe, injin ban ruwa sama da guda 200. Kawo min tallafi da ɗan majalisar ka na Garko ya bayar, jari na mata da matasa 500,000 biyar. Kawo min ofa ofa da ɗan majalisar Garkon ka ya bayar sama da guda bakwai. Kawo min wani tallafi da aka amfana mata da matasa da iyayenmu dattijai a harkar lafiya wanda sama da mutum 2,000 suka amfana. Saboda haka idan ka kawo min irin wayannan aikace-aikacen, ina mai tabbatar ma ɗan jarida na yi wa ɗan Kanu alkawarin mashin sabo fil, kuma ka kawo min da hotunan su, ina mai tabbatar ma zan bashi mashin sabo fil a gidan nan. Aikace-aikace cewar mai gidansa ne i makamancin wannan na wanda Malam Abdulhakim Kamil Ado Isa ya yi sa a ƙasa, ido ya gani, hannu ya taɓa, komai ya taka. Saboda haka ina mai tabbatar ma za mu bashi sabon mashin sabo fil. Saboda haka na ma sallam wancan ɗan makwararin, duk da dai ne musu uzuri a wani lokacin ma na wake da shinkafa suke ne.
Sadiq Ɗan Maraya Wudil daga tsarin Kwankwasiya. Tsarin da Ishaq Ɗan Labaran ke cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman ta fuskar ayyuka da shugaban ƙaramar hukumar Doguwa ke aiwatarwa.
Girma gwamna, dole mu ci gaba da kiran ka alhajin sahalewa wajen kawo al'amuran al'umma. In dai an kawo zaka sahale. Muna godiya ga Abdulrashid Ruwan duba da samun katafaren ofis na Neighborhood da aka yi a ƙaramar hukumar Doguwa. Wannan ofis din zai taimaka don samun tabbataccen tsaro. Sannan muna godiya duba da kwatoci da ake samarwa a ƙaramar hukuma a cikin mazaɓan Maraku. An samar da kwata wacce tsayinta ya kai mita 90. Sannan kuma muna godiya yadda aka samar da katafariyar gada da za ta haɗa mazaɓu guda biyu, Bahawa Dariyar Shere. Sannan muna taya 'yan ƙaramar hukumar Doguwa alhinin rashin tsohon Speaker Salim Sha'ibu Maraku, yau yake cika kwana 40. Allah ka haska kabarinsa, ayyukan da ya kai mazaɓarsa Maraku, Allah Ubangiji su sa su zama hasana a gare shi. Sannan muna da gode maka mai girma Abdulrashid Ruwan duba da yadda ake ta ƙoƙarin samar da aikin yi. An ba wa matasa kusan guda 10 ofa don samun aikin yi a KSSMB. Salisu Garba ya rabauta da ofa, Mustapha Ahmad Lawan ya rabauta da ofa, Hassana Abdullahi Badamasi Abdullahi ya rabauta da ofa, Nura Ibrahim ya rabauta da ofa, Amina Muhammad ya rabauta da ofa, Sabiru Duwan Ya'u ya rabauta da ofa, sannan kuma Idris Haruna ya rabauta da ofa, Abdulrashid Allah ya saka ma da alkhairi, Ali Abdu Ali ya rabauta da ofa, sannan Abubakar Bala ya rabauta da ofa. Sannan muna gode wa PA Ado Abubakar duba da yadda kake ta ƙoƙarin haska al'umma ƙaramar hukumar Doguwa irin nasarorin da Abdulrashid yake samarwa. Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna in kayi huɗu ka ƙara yin huɗu.
Batun na Ishaq ɗan Labaran na fita ne sai ga Hajiya Hannatu Noshekin na godiya bisa samun managartan ayyuka da gwamnan Kano ke yi, tare da yabo ga kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila.
Umar jihar Kano muna farin ciki, muna murna da aka ɗauko mana Abba Kabir a matsayin gwamnan jihar Kano, saboda irin aikace-aikacen alheri da yake. Ba a taɓa gwamna irin Abba Kabir Yusuf ba. Dole mu wa madugun Kwankwasiya godiya saboda
Kalubalen da ake jefa muku cikin abin da ya shafi ruwan sha da dai sauran.
Duk abin da za ka yi, idan makiyinka ne, in za ka yi abu sai ce ba daidai kai ba. Ai waɗannan mutane ba su yadda cewa mulki na Allah ne. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so ga lokaci da ya so. Har yanzu mutanen nan ba su haƙura ba. Kuma ina son gaya musu, gwamnatin Abba ga gwamnatin investment bace, gwamnatin Abba ba gwamnatin bribery bace, gwamnatin Abba ba gwamnatin corruption bace, gwamnatin ce clean clear. Kuma ina son gaya musu 2027 Abba Kabir me zai kuma maimaitawa. A wannan gaba kuma nake miƙa godiya ga kansilan lafiya Baba Naira Ɗeta, saboda me ina kiran ga sauran kansiloli, ku Koyi ga wannan bawan Allah saboda irin aikace-aikacen da yake. Baban Naira dole mu sara masa. Na yi takakkiya daga Kano na je Sumaila, na ga inda al'ummar Sumaila suke ƙaunarsa, suke murna saboda aikace-aikace da yake. Mai girma gwamna, ai mana godiya gurin Baban Naira Beta.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan daga jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa, cikin salon tallafa wa matasa aka jiyo gidauniyar Abba Ali Abubakar na bikin yaye matasa 100 da ta koyar da su aikin sola, har ma guda cikin su Muktar Abdulrahman Telan muka ji shi yana godiya.
Murnan ma ba za ta misaltu ba gaskiya. Wato abin da mai girma MD ya yi shine abin koyi gaba ɗaya shugabanninmu na ƙasa. Inda a ce dukkanin shugabanninmu na ƙasa suna da zuciya irin ta mai girma MD, wallahi da ba mu tsinci kanmu a halin da muka tsinci kanmu a ƙasarmu ba. Wannan abin da mai girma MD ya yi, abin da gwamna zai yi, abin da shugaban ƙasa zai yi ne, amma kuma MD ya yi. Wannan abin koyi ne wallahi, abin jin daɗi ne, abin murna ne. Shi yasa ni abin da ma da ya sa na murna ba ni da na koya ba, a'a, halin da za mu samu kanmu a ciki bayan mun koya. Da irin dole dole abin da muka koya ba zai yiwu na je ne aikin sola ni kaɗai ba, dole sai na samu wanda zai taya ni ne aiki, aƙalla mutum biyu, mutum uku. Kaga wani abu ne wanda dole zan kawo ci gaba a inda nake, zan kawo ci gaba a unguwanmu, zan kawo ci gaba a yankinmu. Idan na zo na aiki da mutum biyu, kaga su ma za su koya, wata ran za su je su ma za su ɗauko wasu. Kaga a haka a haka unguwa ta ci gaba, yanki ya ci gaba, sai ka kai ma har matsayin ga jiha ma ta ci gaba a ƙarƙashin kuma mai girma MD. Inda a ce kowa zai yi irin koyi da shi a ƙauyuka, a birni, wallahi duda za mu samu kanmu a cikin yanayi mai kyau.
Muktar Abdulrahman Tela kenan. Haka abin yake a karamar kuma Tarauni, da nan ma Honorable M Nasir Ja'oji ke samun nasa yaban ta bakin matashi Sama'ila Awilo.
Babu shakka dole ka jinjina na jagoran Nasiru Bala Aminu Ja'oji wajen hidimta talakawa. Kuma Nasiru Bala Aminu Ja'oji, kowa ya ga irin taron da ya haɗa a Bila Abuja, wanda ya taimaki mutane da dama, wanda akwai wanda an ba su iPhone, wasu an ba su 500,000 biyar, wasu an ba su miliyan ɗaya ɗaya. Saboda haka shi sa muke jinjina jagoran Nasiru Bala Aminu Ja'oji, domin Nasiru Bala Aminu Ja'oji, mu 'yan karamar hukumar tare muna gode wa Allah da Allah ya kawo Nasiru Bala Aminu Ja'oji. Yasa muke kira 'yan karamar hukumar tare su rungumi Nasiru Bala Aminu Ja'oji, domin Nasiru Bala Aminu Ja'oji ni'ima ne a ƙaramar hukumar Tarauni. Nasiru Bala Aminu Ja'oji haske ne a ƙaramar hukumar Tarauni. Nasiru Bala Aminu Ja'oji alheri ne a ƙaramar hukumar Tarauni, domin babu mu da kamar Nasiru Bala Aminu Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni, bisa kudirin da mai girma shugaban ƙasa ya bashi na ci gaban al'umma na Najeriya gaba ɗaya. Yasa muke goda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muke goda ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu, muke goda Deputy Senate President mai girma Sanata Barau Jibrin. Dole mu gode masa, domin Sanata Barau Jibrin shi ma iya ba da gudunmuwa a Kano ta Arewa, iya ba da gudunmuwa a Najeriya, kuma iya ba da gudunmuwa a jihar Kano. Yasa muke goda mai girma Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin bisa yadda kake ba Nasir Bala Aminu Ja'oji gudunmuwa, muke gode maka. Muke gode Nasir Bala Aminu Ja'oji bisa inda yake taimako al'ummar jihar Kano da 'yan ƙaramar hukumar Tarauni da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya, 36 har da Abuja.
Daga karamar hukumar Tarauni da Sama'ila Awilo ke yi mata fatan nasara, za mu saɓi zarce zuwa ƙaramar hukumar Bebeji, inda shugaban ƙungiyar Kwamanda Murtala One Family Honorable Rufai Dan Masanin Ƙofa ke buga wasu da ke hidimtawa al'umma.
Mutum biyu da suke ƙoƙari, suke tiritiri, suke ɗawainiya da al'ummar mazaɓinsu wajen kai su wajen yin katin zaɓe a hedkwatar INEC ta ƙaramar hukumar Bebeji da masu gyara. Akwai Ibrahim Abdullahi Baguda, sakataren mazaɓar Baguda. Wato wannan bawan Allah ba irin gudunmuwa da baya ba jam'iyya ta fanni daban-daban. Na biyu kuma akwai Nuhu Aliyu Tariwa, shi kuma mutum ne jajirtacce na gari wanda ba irin ɗawainiyar zai. Wannan mutane guda biyu da kaje na ambaci sunansu, mutane ne jajirtattu, mutane ne jajirtattu, mutane ne wasu ke ƙaunar jam'iyya, mutane wasu ke son jam'iyya ta ci gaba.
Honorable, ka san Bahaushe ya ce wa in ka ji gangami da labari, anya su ma ba a ce nan gaba kaɗan akwai wata buƙata da za su bullo da ita ba wala Allah.
Ai ba laifi ba ne tun da yake maka hidima ya zo shi na buƙatar wani ba wani taimako a gunka. Karamar kuma Bebeji, in dai adalci ake so, in dai jagoranci ake so na gari, wa'annan mutane biyu ba a zo an sa su a gaba ba. Babu wani dalilin da zaka ce wani mutane ba su yi buƙata ba. Duk wani mutum ina siyasa buƙata ce da shi. Muna da buƙata kuma za su fito kuma za su nemi duk abin da ake nema a siyasa za su nema. Wannan faɗi ka ƙara faɗi, mun suna da buƙata, in ma ba su yi ta mu za mu nemi buƙatar mu gaya duniya ga abin da suke nema. A ƙarshe kuma ina kira ga al'ummar ƙaramar kuma Bebeji da su fito su marawa shugaban jam'iyyar APC Alhaji Sabo Gwarmai baya, domin shugaba ne na gari, adalin shugaba ne, jajirtacce, kuma ɗan kishi ne, kuma mutum ne wanda yake da gaske. Duk abin da ake so a siyasa ina da shi.
Amma baka jin kana wannan yabo ne a gabar da ake ganin shi shugaban jam'iyyar na samun matsin lamba daga wasu 'yan jam'iyyar taku ta APC da suke hararar kujerar tasa?
Gaskiya ne wannan jarida. Matsin lamba kuma duk ɗan adam kasa yana da adalci, yana yin gaskiya. Ai dole samu ƙalubale wajen muna bakai wanda ba sa son ci gaban al'umma. Duk mutane suke neman shugabanci wanda suka fito duka ba rage ma kowa ba. Ba mutumin da ya cancanta ya zama shugaban jam'iyya a ƙaramar kuma Bebeji fiye da Alhaji Sabo.
Wala Allah wancan batun nasarar APC da Honorable Rufai Dan Masanin Kofa ke yi ya sanya Honorable Musa Dan Zaria da ke zaman coordinator tsare-tsaren shugaban kasa Tinubu na karamar hukumar Kumbotso ke mika godiya bisa yadda aka yi musu karamci yayin taron da ƙungiyar ta gabatar.
Wanda a ƙarƙashin jagorancin coordinator, wato Honorable Murtala Abdullahi Gursum Fage. Wajibi ne mu yi wa Allah subhanahu wataala godiya kasancen ɗin gagarumin taro wanda muka yi shi, kasancewar inda babban bako ya ziyarce mu bisa alfarmansa, wato babban mataimaki na musamman, wato ga mai girma shugaban ƙasa akan kafofin sada zumunta, wato Abdulaziz Abdulaziz Fage. Wajibi ne mu yi ba masa, mu kuma gode masa, mu yi masa bangajiya kasancen yadda ya tururuwa shi da al'ummarsa da jama'ansa aka zo muka haɗu da 44 local government coordinators da EXCO na wannan ƙungiya na jiha. Wajibi ne kai ba masa kasancewa yadda ita wannan ƙungiya ta nemi ta yi tattaki daga nan har zuwa birnin Abuja dan a je a gabatar masa da ita, kuma a yi taro da shi na sada zumunci, wanda shi mai girma Abdulaziz ya gaba wannan ina kasancewar shi da ya yarda cewa duk aiki na mai girma shugaban ƙasa tafe yake, kullum cikin aiki yake, ce a yi haƙuri a bari shi da kansa zai kawo kansa. Ya taso daga birnin tarayya Abuja ya zo ya ziyarci wannan babban ɗakin taro na wannan ƙungiya, kuma yi wa al'umma albishir da irin manufofi da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko, wanda muna iya gani, kuma ma wanda bamu sani ba ya ƙara sanar da mu. Sannan ita damuwa ita wannan ƙungiya daman burinta a ce ta bujiro da abubuwan da suke a ɓoye wanda mai girma shugaban ƙasa ya kasance jami'ar APC ta samu nasara 2027. Wannan da ya sa ya ce wannan ƙungiya mai tarin albarka ƙarƙashin Honorable Murtala Abdullahi Gursum Fage.
Da kalaman na Honorable Musa Dan Zaria za mu je ga wani martani da ke fita ta bakin tsohon kansila Honorable Sunusi Kata Madobi.
Lokacin da nake kare Musa kun zo gurin shi Musa Ilyas ya turo 'ya'yansa ma ko 'ya'yansa ba su da baki ko ba shi da yara. Ai ko a Madobi na ji wani butulalle mara manufa, in ban da 'yan goyin sun saka baki sun ce dan girman Allah ya raba da shi, da na kama sunansa ya ji waye. Na zo da mutane, mutane kuma san Rabiu Kwankwaso. A zuwa na Allah ya sa a zamani na yau aka zo ake 5 km ɗin nan. Ai na gode wa Allah tunda a zuwa na zo ana yi. A zuwa na injiniya Rabiu Kwankwaso ake biyan tsofin kansilolin nan kuɗi. A zuwa na ake biyan 'yan fansho kuɗi. A zuwa na Madobi na kama office ga hina na buɗe office ɗin jam'iyya wanda duk Madobi ba dan Kwankwasiya da ya zo in ba Rayanu ba da ya kama jam'iyya office sai ni Sunusi Kata ta dalilin ɗan majalisa Madobi Suleiman Mukutar. Kuma in Allah da sai ya koma, ai shine ba kwa so, kuma ya taimake ku yana kuma ba ku ƙofa. Kwanan nan wajen mutum 70 ya ba ƙofa. Wannan dan Allah ya saka madalai da shi Sunusi Saraju da Abba Kabiru Yusuf gwamnan jihar Kano da injiniya Rabiu Kwankwaso. Irin wannan siyasa muke so mu gani. Cewa da in Musa Ilyas ya isa tun da ya zama kuma yana zo ya faɗa aikin 1500 daga makabarta zuwa can makabarta ta Madobi akwai, saboda Musa Ilyas za ma siyasa kenan, farfaganda shine shugaban su kuma mu yaran sa ne. Ku yi haƙuri jama'a, ina ba ku haƙuri, farfaganda ce. Billahi lazi la ilaha illa Musa Ilyas bai bani mota 10 ba. Ni nake cewa Musa Ilyas ya bani mota 10. Ranan wani yaro da kansa ya kira ni bani haƙuri, kace dan Allah ka yi haƙuri. Da na taba ka nace to ai kai ba dan garin ba ne, kai zuwa akai da kai. Ice to ya Allah ka yi haƙuri. Nace na haƙuri.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.